Wannan tambayar tana da muhimmanci, kusan muhimmancinta ya kai matuƙa da gaske, wanda yake ya kamata a gaskiya a dinga faɗakar da 'yan uwa kan wannan. Yana tambaya akan wani hadisi da ya ji kamar kwanan nan yana ta zagayawa, ana magana akai, ana magana akai, akan zancen mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan hadisin wai ya inganta ne, ko aiki yana kansa, ko ana aiki a kansa, ko kuma in ma meye hadisin, to me za a ba da shawara da ya kamata a tafi kai? Da farko dai ya kamata 'yan uwa mu sani cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine muradillahi a halitta Allah baki ɗaya. Halitta Allah baki ɗaya manzo Allah shine muradillahi, shi Allah ya nufa da halitta gaba ɗaya. Saboda manzo Allah Allah ya halitta gaba ɗaya. Wannan hadisi ya inganta. Ina yawan kashi da kamar da nake yawan faɗa a wajaje irin wannan karatu, nake cewa ko da ba a fahimci kuma ba, yana daga abin da za a san kusan in ba a ce maulidi wajibi ba ne, to ba za ka ba shi wata daraja ta ƙasa da wajibi ba, saboda a nan ake faɗan abubuwa na manzala dan a san girman manzala, mutum ya kare imaninsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Annabi Adamu lokacin da ya ci itaciya, hadisi ne sananne an sani, ya ta tuba, Allah bai gaba tubansa ba har sai da ya kama kafa da manzo Allah ya ce Allahumma bi haqqi Muhammadin illa ma gafartani, sannan Allah ya gafarta masa. Har Allah yake tambayar sa, ina ka san Muhammadu yanzu bai zo ba? Yace ai da ka busa min ya Ubangiji, na kalli ko ina sai in ga an sa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah, na san kai ne Muhammadur rasulullah, na san wani zababbe ne a halittarka. Allah ya ce sadaqta ya Adamu. Inda nake son faɗa a mahallin shahidin, ike cewa gaskiya ka faɗa, Adamu shine mafi soyuwa halitta a wurina, shine annabin ƙarshe da zan fitar a tsatsanka. Allah yake cewa da Annabi Adamu, da ba dan shi ba da ban halicce ka ba, saboda shi na halicce ka. Akwai hadisin Ibn Asakir da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafakkuri akan hulla ta Annabi Ibrahim Khalilullahi, yana cewa Allah ya ce ya riki Annabi Ibrahim khalili. Mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce in gaishe ka, ya ce kuma in gaya maka idan ya riƙi Ibrahimu Khalilu, to kai ya riƙe ka Habibullahi, kai Habibu ne in shi Halilu ne. Yace manzala ya ce kuma Allah ya ce in gaya maka Allah bai halicci sammai da ƙasai da mala'iku da duk halitta ba sai dan ya nuna musu waye kai, kuma dan kai ya halicce su. To ya kamata bayi su san ma waye manzo Allah da farko tukunna, kafin zan yi magana akan wancan hadisi din. Ya kamata su san waye manzo Allah. Idan wato wasu da suke faɗin wasu maganganu ba ma irin wayannan ba, abu guda biyu, rashin sanin waye manzo Allah shi za suke faɗa. Inda sun san waye Annabi Muhammadu, da wani abu ba zai ɗarsu a zuciyarsu ba. Na biyu kuma, wato saboda mutum ya tafi akan wani abu wanda yake yana ganin wasu sun ɗora shi akan shi, ba zai kauce musu ba, ko daidai suke ko ba daidai suke ba, wanda wannan shine babban abin da ya fi komai haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda girman sa a wurin Allah, manzo Allah, Allah baya afuwa a janibin manzo Allah. Allah duk abin da mutum yayi a janibin manzo Allah kuma kowaye, Allah baya bari. Kamar da yana faɗa, ina faɗa, yana daga amfanin maulidi. A wajen maulidi duk ake faɗan wayannan abubuwa dan a san haka. Akwai wanda yake kafiri ne, yana cikin wuta, zai dawwama a wuta, bai taɓa kalmar shahada ba, kuma Allah ya saukar da sura ma guda ta tsine masa, Abu Lahabin, amma da ya farin ciki so ɗaya saboda Annabi Muhammadu, Allah bai bashi ba. Duk Litinin Allah sai ya saka masa da wannan farin cikin. Saboda me? Saboda girman manzo Allah. Haka kuma in ka ɗauko ɗaya janibin, akwai wanda shi kuma malamai da suke ba da misali, waliyi ne, waliyin Allah, waliyin Allah ma ya ƙure a wulaya, ya kai ƙudubi ne, amma ya faɗi magana ɗaya ta rashin ladabi ga janibin manzo Allah, sai da ya shekara 300 a nemi azaba, bai haɗu da manzo Allah ba, saboda rashin ladabi da ya a harshe akan manzo Allah. Manzo Allah kuma ya gani, ya ce ni kake cewa wannan kalma da ka faɗa? Yace tuba nake ya Rasulullahi. Yace tubanka sai takobin shari'a ta yabi ta kanka. Na sha faɗin kisa shi za ban ɗauko ta daga fari ba. Ya zo koya wata magana a cikin mutane, malamai suka ce ai jinin sa ya halatta, aka yanka shi, Hallajul Mansur. To bayan an yanka shi, sai da ya shekara 300, sai da duk annaba suka taru suka nema masa ceto wajen manzo Allah, sannan manzo Allah ya ma ba, saboda musan Allah baya afuwa a janibin manzo Allah. Shi za suke faɗa ko da kuskure mutum ya faɗi wata magana a janibin manzo Allah da bata ce ba, a yi mar hukunci, a ladabtar da shi. Yanzu misali a shari'a, wani ya zo ya zagi Allah shari'a, in ya tuba, duk malaman duniya ba zai ce amma wani abu, ya tuba kawai.
Ya tuba, Allah ya maka gafara shi ya zagi Allah ba. Amma duk malamai sun haɗu, wanda duk ya zagi manzo Allah ko ya tuba a kashe shi. Haka hukuncin yake a shari'a. Duk haukanka kuma ba za ka ce a ai an ce Annabi Muhammad ya fi Allah ba. Duk haukanka kuwa, a Allah ne ya ba Annabi Muhammad girman da bai ba wani mahaluki ba, da wani ma ba zai saurara a kansa ba. To idan mutane suka san waye manzo Allah, to shine to a nan za su dinga hukunci akan maganganu da suka fito daga manzo Allah. Wannan alai sarki ki tambaya hadisi, akwai hadisi a Muslim wanda wani ya zo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullahi, aina abi? Kissa doguwa ce. Yace inna abaka finnari. Yin shiru. Sai manzo Allah ya ce da shi inna abi wa abaka finnari. Ya tambaye shi ce ya Rasulullahi, ina babana? Ce babanka yana wuta. Ya shiru. Wata ruwaya ma har ya tambaye manzo Allah ya ce zo dawo. Yace inna abi wa abaka finnari, inna abi wa abaka finnari. Ya tafi. To wani hadisi Muslim ya rawaito. Sai malamai suka ɗauko hadisin a Muslim, ya hadisin yake? Malaman hadisin wanda su suka san hadisin manzo Allah, hufazu na hadisin, Imam Suyuti ya yi littafi guda akan iya manzo Allah, ya ɗauko wannan hadisin na Muslim. Kafin ya faɗi abin da manyan malamai suka faɗa hadisin, sai da ya wani baiti ma dan ka sani. Yana cewa wa minal ajibi ma tara, wa minal ajibi ma tara fa'alami min ad-da'ifi fi sahih Muslim. Yana daga abun mamaki da kai mai duban ilimi zaka gani, to ka sani fa zaka gamu da shi ma ba gamu da shi ba ka gan shi. Min ad-da'ifi, na daga rarraunan hadisi, fi sahih Muslim, kuma a cikin Muslim bai inganta ba, rarrauna ne, inji Imam Suyuti. Malamai sun yi magana akan wannan hadisin, suka ce hadisi ba haka yake ba. Manzala abin da ya faɗa daban, an canja yadda siyakin abin ya taho. Shi wannan mutumin da ya zo ya samu manzala, ya zo wajen manzala ya ce ya Rasulullahi, babana ya mutu yana bautar gunki, yana gunki sujada. Manzala ya ce babanka yana wuta. Ya mutu kuma a haka, ya ce babanka yana wuta. Ransa ya ɓaci, ya tafi. Manzala ya kira shi ya ce zo ka tafi, duk wani kabari da ka gani mutum ma'abocin kabarin ya mutu, ka san yana bauta gunki, to kai masa albashi da dan wuta ne shi. Wannan shine abin da ya faru a hadisin. Ba zancen inna abiyu a baka binari. Duk da zan zo faɗi mai malamai ma suka ce inna abiyu a baka. Yace to kai albishir da duk kabarin da ka samu mutumin mai kabarin ya mutu yana bauta gunki, kai ma albishir da wuta. To ba dalilin da za a ɗauko wannan hadisin an ce ka je kai wa wanda duk kabarinsa ka san ya mutu yana bautar gunki yana wuta, ba zance duk zuriya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka samu yana bautar gunki, bare a yi ma albishir wannan din. Kaga ba wannan kenan. Abinda wai faru kenan, masu juyar hadisai da ya to suka juya ma'anar hadisin suka bai da shi inna abiyu abaka billah. Daman wannan manzo Allah ya faɗa za a yi masa ƙarya. Ko ya faɗa ya ce amma wanda duk ya min ƙarya to ya tanaji wajen zaman sa a wuta. To haka malamai suka ce ga ainihin abin da ya faru. Sai malaman masana hadisin suka ce kama bashi cewar inna abiyu abaka finnar manzo Allah ya faɗa. Da farko dai suka ce abin da ya sa manzo Allah ya kira wannan mutumin, manzo Allah ya zo ne don ya kira bayi, kuma manzo Allah rahmatan ne lil alamina. Da ya kira mutumin ya tambayi babansa ya gaya masa, mutumin da ya juya manzo Allah ya gane, ya gani a fuskarsa mutumin zai yarda ne ma zai bi musulunci. To da ya bar musuluncin ya cuci zai je domin a wuta, sai manzo Allah ya hau kurkutar da shi ya masa tauriya. Taunoje ka je ma duk kabarin da ka gani kai man dai ka san yana bautar gunki, kai ma albashi da wuta. To kaga ashe ba ubansa ne kaɗai dan wuta ba kenan. Ya je dai ko kuma a zo din inna abi wa abaka finnari. To me annabi ke nufi inna abi? Inna abi abala habin finnari, kama inna abika finnari. Saboda kanin dan uwan uba ana ce mar abi. Wannan aya alqur'ani ta tabbatar da wannan. Millati aba iya Ibrahim wa Ishaqa wa Isma'ila. To da manzo Allah da ya ce inna abi yana nufin Abi Lahabin. Tauriya annabi yayi. Abi Lahab shaqiyin Abdullahi ne. Shaqiyin Abdullahi ne. Saboda haka Abu Lahabin a siyaki a nasaba abi Rasulullahi ne. Ba za ka cire wannan ba. Amma kuma finnari saboda me ya kuma taba Rasulullahi ne. Sai suka ce to shi sa annabi ya ce inna abi wa abaka finnari. Wannan tauriyar manzon Allah ya masa. Suka ce dalilai ba iyaka. Imam Suyuti har littafi yayi. Al-fadl wal minna fi anna abawai Rasulillahi fil janna. Cewa iya manzala dama wanda di yayi kokwanton ma wa iya manzala ko yi tunanin a zuciyarsa iya manzala suna wani mummunan hali, ai kaɗan wallahi ba shi da imani. Kuma za mu fito da wannan amma a hankalce ma ba za ka ɗauki wannan ba. Amma da yasa? Saboda a hankalce in ka ɗauko hankali ba ma nasi ba, manzala sallallahu alaihi wasallam Allah yana kishinsa, ba abin da Allah ke kishi idan annabi Muhammad.
To ka ce manzo Allah, Allah ya fitar da shi daga wacce Allah ya san wuta zai kai ta, ko kuma Allah bai san da zai kai ta wuta ba sai bayan ya fitar da Annabi Muhammad. Dan duk akwai tunanin da zaka ba mutum, yi wannan tunanin da ban kaɗan, shi da kansa zai ce wa kansa kafiri ne shi. In kuma ya dawo nan, akwai abubuwa da yawa da suka afku wanda manzo Allah, Allah bai bar shi da wannan abun babbalantana iyayensa. Yanzu kamar ka ɗauko kissar abin da ya faru tsakanin abin da ya faru akan ifku da aka yi wa Sayyidatina Aisha. Sayyidatina Aisha, abu ya faru, an je yaƙi ta tana kan darbuka da dare, wanda saura zango ɗaya a shiga Madina, ta sauko daga darbuka, ta je ta biya buƙatar ta mutum, ta dawo, sai ta manta ta bar abin wuyanta a can inda sai ta biya buƙata, ta koma ta ɗauko. Su kuma wanda suke ɗaukan da suka zo sun zaci tana ciki, kawai suka ɗauka suka gaba, ashe ba ta ciki. Ta zo ta tarar sun tafi, ta kwanta a nan, ta ce na yi tunanin in suka je suka ga bana ciki za su dawo su neme ni. Aka tafi har aka je Madina ba su dawo ba, ta kwanta bacci ya ɗauke ta har safiya ta yi. Akwai Safiyanu bin Ma'adalin, shi kuma al'adar san aka je yaƙi yana tsayawa daga baya, saboda akwai manzo Allah yana da tsari a duk abubuwansa. In aka tafi yaƙi akwai sadaukai da ake bari a baya, ko da wasu za su yi wato shiri su to ta baya za su yi wani abu, to wannan sadaukin sai su gama da su. To kafin wannan sadaukin akwai kuma mutane, akwai shi Safiyanu, shi kuma ana barin sa a baya ya to an zo wani zango an zauna, an tashi daga zangon an tafi, to shi zai zauna ya kwana a wajen. To duk sai ya duba abubuwan, ko wani ya yadda wani abu ko an ba wani abu amfani, to shi kuma sai ya tattara sai ya tafi da shi. To ya zo wannan zangon, ya zo ya tara ana wannan, yana wannan duba, sai ga alama kamar mutum yana kwance. Yana zuwa sai da tuna Aisha tana farka, tana farka ta dago ya ganta, sai ya gane ta, tunda da yana ganin ta kafin a tsare a saukar da hijabi, wanda daga baya an saukar da hijabi, manzo Allah ya tsare iyalinsa ba wanda yake ganin su. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya gani haka ya faɗa, sai sun kui da raƙuminsa. Ta ce wallahi tun da ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ɗaga idansa baya yi, balantana ma ya gani. Ya saukar da taguwar sai sun kui da ita ƙasa, yana nufin ta hau, kuma bai ce mata ufan ba. Ta hau taguwar ya jawo yana tafi da ita. To da ya shigo da ita, to Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiqin, yana hango shi da ita, sai ya ce daman sun yi da shi da ita su haɗa a can. Aka dinga koza maganar nan, aka dinga yi a Madina, aka dinga yi, ba abin da ba faɗa ba. Ina taƙaice kisa wajen a sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da tana Aisha ba ta da lafiya, ta rashin lafiya, har magana ta zo mata rashin lafiya ta yi nisa, ta koma can wajen mahaifanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai kuma Allah ya riƙe wahayi, kuma dan Allah ya fitar da wani hukunci, manzo Allah ya ƙi, ba abin da annabi bai sani ba, ba a izinin ya bayyana ya sani ba. Manzo Allah ya kira sahabbai wanda yake shawara da su, ya kirawo abin nan Usama dan Zaid, ya shawara da shi, me ka sani kan Nana Aisha? Yace ya Rasulullahi, ban san komai akan iyalinka ba sai alheri. Ce kawai ni laifi na da ita ɗayan mata na laifi, yarinya ce, in ta yi kulli kafin ta yi gurasa sai bacci ya ɗauke ta, tumakai su zo su cinye kullin. In ma tana da laifi wannan ne kawai ni a wurina. Ya tambayi Barira, ita ma ta ce ban santa da komai. Duk kowa ya tambaye shi, ya tambayi jigajigan sahabbansa, wanda daman ba zai tambayi sai na Abubakar ba, yarsa ce. Ya tambayi sai na Umaru, wanda ni akan nan ma zan tsaya kawai, ba dogon bayani. Sai na Umaru, me zaka faɗi akan Umaru, me zaka faɗi akan iyali na sai da tana Aisha? Yace ya Rasulullahi, me kake nufi akan iyalinka Aisha? Yace ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. Yace ya Rasulullahi, ba kai muke sallah da kai muna sallah ka cire takalminka muka cire namu, aka idar da sallah kace me yasa muka cire takalmin mu? Muka ce ai mun ga ka cire. Kace kai kana sallah malaika Jibril ya zo ce da kai takalmin nan naka akwai fatar jaki a ciki, Allah ya zo ce a ce ka cire saboda fatar jaki najasa ce. Yace an yi haka. Yace to bai bakka da fatar jaki ba, zai bakka da wata mace suke saba Allah? Allah da bai bakka da fatar jaki ba shine zai bakka da wata mata ya san za ta yi wani abu. Yace ba kai ka gaya mana malaika Jibril ya zo maka da sura sai da tana Aisha ba? Yace ga matarka nan tun tana yin shekara 3. Yace ƙwarai an yaka. Yace kana ganin Allah zai mama gudi ne? Haka sai na Umar ya ce Allah ya san za ta yi wannan, zai maka haka, dan dai Allah ya san farko ya san ƙarshe. To Allah da bai ban manzo Allah da wannan mace ba shine zai fitar da shi daga cikin wace ya san wuta zai sata. Wannan a hankali kawai ka suranta da wannan. Allah ne zai wa manzo Allah haka? Wanda sai da tuna Amina mahaifiyar manzo Allah, abin da sai da tuna Amina ta gani idan ba ɗan nan nata ba wanda ya fi duk halitta, ba mahaluki da ya gani, ba annabin da ya ga abin da ta gani. Domin sai da tuna Amina ta haɗe ta da zatil bari. Ƙwarai kuwa, Duk wanda yake ya isa a wurin Allah da za a haifi manzala, sai da manzal Allah ya turo shi ya zo ya gaida Nana Amina. Kuma annabawa da suka zo wajen Nana Amina, ba annabin da ya zo wajen Nana Amina yana ce mata ni ne annabuwa ne, ni ne Ibrahimu kawai, ni ne Adamu kawai, saboda mai tana ɗauke da annabi. Bai ba da ban ba annabi ba ne shi manzala yana kusa. Ta zo annabawan da duk mala'ikun Allah, duk wanda ya isa a wurin Allah, Allah ya turo shi da za a haifi manzala. To da abin ya zo kuma jagoran zai fito, kowa sai da ya kauce, mala'iku ma Allah sai da ya kauda su. Daga ita sai zatul bari, Allah kuma ya kirawo annabinsa. To wannan ce, in ka san wannan ma kawai wannan ce Allah zai ka ce wai Allah ya kai ta, in ba wanda ka ce Allah ya kai ta wani matsayi. To abin da ya kamata ƴan uwa mu sani, mu tafi akai, lokaci ya tafi, ba na son tsawaita, cewar tunanin irin wannan ma in ya ɗarsu a zuciyar mutum, wallahi mutum ya jaddada imaninsa. Firka ba wanda suke kunzuma wannan, wahabiyawa ne suke kunzuma wannan. Wannan ita ce magana gaskiya kawai. Daman aqidar su ce su suke kunzuma wannan, saboda me? Daman makiyan manzo Allah ne. Manzo Allah ya faɗa, Zulkhuwaisira da ya zo asalin fitar abin, ai Zulkhuwaisira ne. Manzo Allah da yayi abu hadisai guda biyu duk suna cikin Buhari. Manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Suka ce wa fi najdina ya Rasulullahi. Yan najdu suna nan. Manzo Allah ya ƙara ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Suka ce wa fi najdina ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ƙara ce Allahumma barik lana fi yamanina wa fi shamina. Suka ce wa fi najdina ya Rasulullahi. Ce hunaka zalazil, hunaka yaddal uqarni shaytan. Yace annan akwai zalazil, rikice-rikice da girgizar ƙasa, annan kahon shaytan zai fito. A suka nabe shi me kahon shaytan? Yace makiyana. Wanda ya fara an giza wannan fahimtar hadda cewar wannan aya da Allah yake cewa wala tasalu an ashabul jahim, yake cewa wai akan iyan annabi, to daga Najdu yake dawa. Ɗan Najdu ne su ne kuma wahabiya su suke kan zama wannan. Manzo Allah Zulkhuwaisira da manzo Allah ya aiki Sayyidina Ali ya je yaƙi, ya zo da gunguman gwal ya rarraba, annabi ya ba wasu mutane, bai ba wasu ba. Zulkhuwaisira ya zo gaban annabi gaba da gaba, ya kira sunan annabi tsirara, ya ce kai adalci ba kai adalci ba, kai ga manzo Allah. Manzo Allah ya ce kai canka, idan ban yi adalci ba waye zai adalci? Wata ruwaya kuma ya ce idan ban adalci ba ai ka taɓe ka halaka, domin ni ne dai shugabanka, ni ne annabi, to shugabanka baya adalci, to kai kuma me zaka ce kenan? Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi kai min izinin ɗauke kansa, wannan ko shine shedan ne. Manzo Allah ya ce a rabu da shi. Yace akwai mutane da za su fita daga wannan, wanda za ku dinga raina sallar ku da tasu, za ku dinga raina azumin ku da nasu. Yaquluna min qawli khairul bariya, za su dinga yawan sunna sunna sunna. Annabi ne fara, hadisin yana nan a Buhari. Yace duk makiyana ne. Saboda abin da yasa nake barin wannan yawa, ya kamata mu tsautu, mu tsautar da iyalin. Kuma wani abu na ƙarshe da nake so rufe da shi, a turo irin wannan a waya ma, kai ma ka dinga tura mutane, kai ma fa kai. Kuma wallahi Allah ba zai bari ba. Mu babban abin da za mu ce da su, Allah ya isa, kuma Allah bala'in da zai aiko ya tsaya a kansu. Saboda wannan irinsa shi ke kawo bala'i ƙasa. A taɓa manzo Allah, Allah zai kawo bala'in da duk zai haɗa da kowa da kowa ne, da wanda yi da wanda bai ba. Ba a taɓa manzo Allah, Allah ya bari. A ɗan taƙaice dai na ja da yawa ƴan uwa, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare imanin mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Fatiha da salatul fati.